Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato MDTV Hausa. MDTV Hausa ta ce wacce ta shahara wajen kawo muku labarai na yau da kullum, musamman na cikin masana'antar Kano da haka zalika wajen masana'antar Kano ɗin. Labarin abin al'ajabi, abin ban dariya, wani lokacin kuwa har ma abin mamaki. Tambaya ce a gare ku masu sauraron mu na yau da kullum akan wasu manya-manyan jaruman masana'antar Kano dangane da rasuwar wannan darakta kuma furodusa kuma jarumi a masana'antar ta Kannywood, wato Nura Mustapha Waye, da ba su samu damar halartar ziyarar wajen jana'izar shi ba, haka zalika wajen gudanar da gaisuwar shi da kuma taron addu'a. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Shin menene hana manyan jaruman yin ta'aziyar wannan darakta na Izzar So, wato Nura Mustapha Waye? Na farko shine Adam A. Zango, Naziru Sarkin Waƙa, Ali Jita, Rahama Sadau, Hadiza Gabon, Nafisa Abdullahi, wanda ba kowa ne ya san wannan al'amari ba. Babu shakka masana'antar Kano ta yi babban rahi a cikin wannan sati a ranar 3 ga watan 7 shekara ta 2022, inda zai wuya masana'antar Kano ɗin ta manta da wannan bawan Allah, domin kuwa ya kawo musu sauye-sauye a cikin masana'antar ta Kano, kuma haka zalika da ci gaba a masana'antar. Abinda kamar wuya masana'antar Kano ta sake samun wanda zai maye gurbinsa, don ya kawo mana canje-canje a masana'antar. Babban abin da ya fara kawowa a masana'antar shine nuna soyayyarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma soyayyar tasa a cikin shirin fim, wanda sai da yasa aka koma yi wa kallon jaruman masana'antar Kano ɗin kallon mutane masu mutunci da kuma girmama su, wanda a da ba a yi musu wannan. Haka zalika shine mutum na farko da ya fara yin nasara a duk cikin series ɗin da ake yi mai dogon zango, wanda ya fara kafa tarihi akan nuna tsantsar soyayyarsa ga addinin Musulunci, bugu da ƙari da soyayyarsa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ciki. Kuma daɗi da ƙari shine nan fim na farko da ya samu karɓuwa a Arewa YouTube channel, wanda shi ɗin ne ya fara samun 1 miliyan kafin sati ya zagayo a duk cikin hirin fim ɗin da ake yi. Fim ɗin nasa Izzar So wani abu ne yake faruwa yanzu shine wanda mutane hankalinsu ya karkata a kan shi. To me ya hana Adam Zango da Ali Jita da Naziru Sarkin Waƙa da Rahama Sadau da Hadiza Gabon da Nafisa Abdullahi yin ta'aziyar Nura Mustapha Waye a cikin shafukan nasu, wanda mutane ta kai ta kawo suna ta ƙaramin magana akan wannan al'amari da yake faruwa na ƙin yin ta'aziyar tashi a cikin shafukan nasu? Sanin kowa ne ya san yadda jaruman masana'antar Kano ɗin suka nuna alhininsu ga 'yan uwansu Nura Mustapha Waye. Babu shakka matan cikin masana'antar Kano ɗin jarumai da kuma maza jaruman masana'antar ta Kano, babu shakka sun fito sun nuna ta'aziyarsu a social media, wanda jarumin da rasuwarsa suka fito suka fara yaɗa hotunan Nura game da alhini a dangane da rahinsa. Ba ga iya 'yan cikin shirin Izzar So ba ne, gaba ɗaya jaruman masana'antar Kano ɗin suka aikata wannan al'amari na rasuwar Nura, kuma suka nuna alhininsu dangane da mutuwar jarumin. Ba ma jaruman masana'antar kaɗai ba, har 'yan wajen gari, ma'ana dai har waɗanda ba su kasance masu yin shirin fim ba, sun fito sun nuna alhininsu, musamman masu kallon fim ɗin Izzar So sun fito sun nuna alhininsu game da mutuwar wannan babban jarumi mashiryin shirin fim ɗin Izzar So ɗin. Amma wannan maganar da mutane suke yi a kan rashin ta'aziyyar wannan babban jarumin masana'antar Kano da kuma manyan jaruman masana'antar Kano ɗin da ba su yi ba, ba na ganin laifinsu, duba da ana yin ta'aziyya ko da ta kiran waya ne, ba dole sai mutum ya fito ya yi a social media ba. Kawai ba na ganin laifi ne, saboda mutum ko da fitowa ya ce masa Allah Ubangiji ya ji kansa da rahama, to fa babu shakka Ubangiji Subhanahu wata'ala zai mai rahama, insha Allahu rahamar za ta isa wajensa.
Duk da cewa yanzu social media shine ya babbake manhajar celebrity, wanda duk abin da ya faru da su mutane suke sani. Yasa wasu suke kallon jaruman kamar ba su kyauta ba, sabida ba su yada ta'aziyyar ta dan uwan nasu ba, ko kuma mu ce abokin sana'ar tasu Nura Mustapha Waye ɗin. Babu shakka wannan maganar ba za mu sa ta a mizanin laifi ba, tunda ai tun da babu social media kuma ake ta mutuwa, wanda a wancan lokacin sai ka ce masa yaya. Muna yi masa fatan alkhairi kuma fatan rahama ga Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya ji kansa da rahama, ya kuma sa aljanna ce makomarsa, ya kuma sa ya haɗu da masoyin nasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji, mu kanmu ka haɗa mu da masoyin namu Annabi rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar ta mai inganci MDTV Hausa. Idan kun ci gaba da yi mana comment da liking, za ku ƙara mana ƙarfi gwiwa sanar da ku sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. MDTV Hausa tana godiya da masu tiri da ita na yau da kullum.